Kenan. Duk abin da ake ciki ai zan sanar da kai. Eh. Shikenan, sai na kira ka. Ku shigo, ku shigo, ku shigo. Ku zauna. A ke ba zama zaki ba. Shiga ciki za mu yi da ke. Kin san harkar ba a yi mutum biyu. Kin fahimta? Ke kuma idan ta fito sai ki mai gurbinta. Kina ji? Je. ‘Yan mata, ina zuwa ne haka?
Zan je nan bayan gari ne.
A to, shigo rage miki hanya mana in ba za ki damu ba.
To shikenan, ba da.
To, yanzu zan sallame ki ki tafi ko?
To shikenan.
Bari in baki ga wannan. Duk naki ne.
Wannan duka na ne?
Naki ne.
To shikenan, ba wani abu, na gode.
Sai wani lokaci ko?
To shikenan, Allah ya kai mu.
Yawa, barka dai. Yawa, lafiya kalau.
Dama Alhaji ina son zan magana da kai.
Menene?
Wallahi Alhaji yau wata na 3 kenan ba a biya ni albashi ba. Gashi a gidan haya masu gidan haya sun uzura mun. Ga mai ɗaki na kakarta ta rasu. Babu kuɗin motar da za a tafi Alhaji.
Kai. Ba na son rashin mutunci da fitsara. Baka tashi faɗa mini buƙatar ka ba sai da ganda mace zaka mun bankaɗa?
Ba haka ba ne Alhaji. Matsuwa nai ne wallahi.
Uwar matsuwa na ce.
Haba Alhaji.
Dakata. Ba magana ki ba ne. Bari ka ji in gaya maka idan ka sake mun kwatankwacin wannan. Malam Bala, ina ka ɗau mota jiya ka tafi da ita?
Alhaji, yarinya ta ce ba lafiya, amai da gudawa ya kama ta. Shine na gaya ma maman Abba. Sai ta ce in je in ɗauki mota in kai ta asibiti. To Alhaji shine da na ga kaman da jikin yayi tsanani kuma na ga kaman ba za ta tashi ba. Shine garin fita da motar tsautsayin ya auku Alhaji.
Har kana da tsaurin idon za ka ɗauki mota ta ka fita ba tare da izini na ba?
Alhaji, mama Abba da tambaya ba, ita ta ce in ɗauka.
Da kai da mama Abba ɗin a ƙarƙashin ikon wa kuke?
Alhaji a ƙarƙashin ikon ka ne.
Ni an ɗora mata ciwo? Ta mutu mana. Ka tashi ana ba magana. Kuma bari ka ji in gaya maka. Ko kukan jini za ka yi sai na ɗauki mataki a kanka.
Alhaji dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri Alhaji. Wallahi tausayi ne Alhaji.
Alhaji barka.
Menene? Ina tambayan ku menene?
Alhaji alfarma muka zo nema.
Wai me kuka mai da ni a garin nan? Dan ƙaruna? Kowa ya kwaso tarkacensa sai ya zo gwajena? Wato ga karkatacciyar kuka mai daɗin hawa ko?
Alhaji ba haka ba ne. Jika ta ce. Su uku ana sa ranar aurenta.
Kewayo nan waje ina inda tumakan da suke da kiwo.
Eh, can haka.
Nan take
Nan kuma idan ka juya.
Hannan Ƙwarai mako da
Babban gona ce ba. Eh, hannan. Yanzu ita wannan zuwa cikin suke?
Ƙwarai mako da gaske. Ai katon waje ne.
Babban gona ce. Babban gona ce. Babban gona ce. Babban gona ce. A'a. Allah shi taimaki baya goyon marayu. Barka da shigowa. Tafi ka dangaren mai gidana.
Barka da shigowa.
Barka da zuwa.
Gajiya.
Ina dillalan suke?
Yi musu magana, kirawo su, je ka kirawo su. Ai Alhaji gona ta yi, ta ga tun daga can bishiyun nan gaba ɗaya cikin gonar suke. Ita Can baya. Kaga duk nan shi ya ɗiba. Kaga itatuwan can gaba ɗaya fa a cikin gonan suke. Ai gona yayi. Yawwa.
Barka zuwa. Alhaji barka da nan. Mun lafiya, mun lafiya. Alhamdulillah.
Ina ne iya girman gonan?
Alhaji, duk nan gona ce. Duk wannan bishiyoyin ma da kake gani da a cikin gona suke.
Ai duk har itatuwan har itatuwan gaba ɗaya duk a gonar suke.
Har can wajen
Hannun baya. Duk.
Nawa ake nema?
Alhaji, miliyan 7 ake nema.
An taya ne?
A Alhaji, ba taya ba. Tana dai kasuwa.
Ko kun san bani sayan ƙasa sai an rasa wannan zai saya. Masu shi sun matsu sannan a karyar da shi sannan sai saya.
Kam. Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
To amma me yasa kuka kawo ni nan?
Ha? Alhaji, baka da labari gwamna ya yi magana akan wannan titin? Tun daga bakin babban titi za ta kuraro kwalta sai ta dire. Kaga idan ka sayi wannan gona ka yanka floti floti nan da wani ɗan lokaci wajen daraja zai ba gane za su yi ba. Kam.
Kira mai gona.
Kira mai gona. Alhaji gashi nan.
Na ji abin da ake nema, amma menene maganan gaskiyan?
Miliyan 6.5 har la'ada.
Miliyan 6.5? Har ku?
Ba Alhaji, darajar ɗan adam ai ta fi ga haka.
Ƙarya kake yi. In duk ƙauyen nan za a haɗa da tare da abin da suka mallaka ba su kai naira miliyan 6 a wajena ba.
Kai, in za ku yi magana ku yi magana, Alhaji baya jima a gona.
Alhaji, darajar mutum ta fi ga haka.
Banda na ƙauye. Domin ku ba abin da kuka sani banda noma. Noma kuma yanzu ba ci yake ba, ba ku da wani amfani. Naira miliyan 6.5 nan idan yadda na san saye da sayarwa na sa a kasuwa sai na samu ninkin abin da nake so. Me zan yi da ku?
Kwarai kuwa. Kam.
Ke wace irin shashashen tsohuwa ce mahaukaciya kawai. Yanzu ba dan na iya tuƙi ba da dalilin kira sheka lahira. Shashasha sauna wanda bata san abin da take ba. Amma yanzu baiwa Allah, salamu alaikum. Salamu alaikum baiwa Allah. Salamu alaikum.
Dakata. Kada ka sake ka ƙaraso inda muke, tunda kai baka san darajar ɗan adam ba, kuma baka mutunta tsofaffi.
Me ke damunka?
Wa ya sani?
Baka jin daɗi ne?
Kinga, ki je ki abin da ke gaban ki, ki banna in ji da damuwar da take damuna.
Alhaji, ai ni a tunanina abin da ya dame ka ni ma ya dame ni. Kuma damuwanka ai damuwa ta ce ko?
Wannan ni kaɗai ta shafa.
To shikenan. Yanzu ka tashi ka je kan dani tebur ka ci abincin ka kada ya sanyi ko?
Na ƙoshi.
Amma dai a gani kai ka ce ka faɗi abin da kake so na dafa maka kuma na dafa maka, yanzu kuma sai ka ce ka ƙoshi?
Wai me ke damun ki ne? Na ce ki rabu da ni, me yasa ba ki rabu da ni ba? Kai, ba ka tsoro kake wasa da maciji?
Amma Allah mutu haka.
To, da Allah ko ta yarinya da nake tambaya, ko Allah ya sa ka santa? Ya sunan?
Nuratu.
Nuratu.
Sunana ya fita daga bakinka, tur da wanda bai san mutunci da darajar ɗan adam ba.
Amma da za ki mun uzuri domin sauraron hazarina. Musamman ne tattake zuwa wajenki.
Me haɗi na da kai da zan tsaya in saurare ka? Hanyar jirgi daban da ta mota, kada in sake ji ka ambaci sunana.
Nuratu, Nuratu, Nuratu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji, wai 'yan kwanakin nan me yake hana ka bacci ne?
A yankin ga na samu kwanciyar hankali sai ran da haƙata ta cimma ruwa.
Wannan wace irin haƙa ce wadda bata cimma ruwa ba har yanzu?
Aure zan ƙara.
Aure? Wane irin aure kuma, Alhaji?
Aure irin na sunna da kika sani.
Wace sunna ce ta baka damar kana da matanka guda huɗu kuma ka ƙara aure?
Wanda ya ɗaura kura shi ya san yadda zai kunce ta.
Ban fahimce ka ba, Alhaji. Ban gane abin da kake nufi ba.
Wanda rabanta ya ƙara ita za ta fita kamar yadda ta shigo.
Alhaji, Na shiga uku. Kadda ya aure saki zaka koma.
Ko kaɗan. Na tsinci kaina ne cikin tarkon kama matsanancin san Nuratu.
Nuratu?
In ban aure ta ba, ba zan samu aminci da kwanciyar hankali ba.
Gaskiya ka yi kyau. Har ka sa na fara tunanin yadda za a yi mahaɗa a cikin wannan satin. Aminu kenan. Ka kwantar da hankalinka kawai. In Allah yadda za ka sami kira daga wajena. Hello Amina. Bari zan sake kiranki yanzu ko? Angona mai sanyaya raina. Ka tashi kalau?
Lafiya kalau.
Ya na ga fuskarka kamar wani abu na damunka. Ko dai baka ji daɗin zama a ɗakin abokiyata ba ne?
Ina takardun sababbin gidan da na kammala kwanan nan?
Suna nan.
Miƙo min takardun nan.
Gashi. Baka ji muna waya da Amina yanzu ba? Ta kira ni ne tana ta min mita, wai an kwantar da mahaifiyarta asibiti, ban je na gaishe ta ba.
Sai kin dawo.
Aminu, ka jira ni yanzu yanzun nan zan zo da Allah. Wanka kawai zan yi ya banni.
Masu tango.
Tuntuni ka bani a nan sai jiran ka nake, kuma ka san zan koma gida.
Ya haƙuri, ɗan dile ne na samu na abin hawa, abin hawan bai samu da wuri ba.
Kai ko irin kishi na ma baka yi wallahi.
To ya zan yi, ya na iya. Faɗin da ƙarfin ka kamar dole ka mai da shi wasa ba.
Da yadda zaka iya mana, tunda ni na maka alƙawarin ba zan bar ka ba. Tunda yanzu nan tun daga gida na fito.
Kuma ba kya tsoron kada a gane?
Ni dai ba za a samu matsala ta wajena ba, sai dai yan wajenka, dan ni na iya takuna.
A gaskiya kin iya ta. Alhamdulillah. Gaskiya na gode sosai, na gode wallahi. Allah ya saka miki da alheri.
Ka daina godiya don ka fi ƙarfin haka. Yanzu kai sauri ka tafi dan driver na zai zo ya ɗauke ni.
Ok, to shikenan, na gode. Sai mun ce hello kenan.
Alhaji,
Hmm?
Dama ina son magana da kai ne.
Sauri nake, kake ɓata min lokaci.
Daman a 'yan kwanakin nan kamar na ga kana cikin damuwa.
Haka ne, amma babu wani abin da zaki iya yi a kai.
Ko da addu'a ce?
Eh, zaki iya min addu'a don Allah ya mun da burina.
To Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Zinatu, na samu labarin har yanzu ba ku rabu da Aminu ba.
Wa ya faɗa miki?
Zancen duniya yana ɓuya ne? Ai ko satin da ya gabata an faɗa min an ganki a ɗakinsa.
To ya kike so na yi?
Kamar yaya?
Kin fa san mu huɗu ne a gidan nan. Kuma ba ko da yaushe Alhaji yake kallon mu ba. Dan yana da 'yan mata kwando-kwando a waje ba iyaka.
To amma me yasa baki aure Aminu ba?
Sweetie na, kwana biyu ina ta missing ɗinka, ko kira ni ma ka daina.
Assalamu alaikum.
Ƙawata, ashe dai soyayya ce ta sa kike ƙoƙarin mancewa da ƙawancin da muka yi ko? Kike nema ki jefa ni a kwandon shara.
Ina zuwa. Ba da kai nake ba, wata ƙawata ce Zinatu ta zo take tsokana ta. Ok, za mu yi waya anjima. Zinatu, ni na isa manta da ke?
To, ni na sani ai, saboda na ga kwana biyun nan ko ɗan flashin ma ba kya mun ba, sai in ce soyayya ce ta sa kika yadda ni ba.
Tabɗijan, ni na isa? Ai shi ma kansa ba mu daɗe da haɗuwa da juna ba, shi yasa ban baki labarinsa ba. Dan sai na ga kamun ludayinsa. Amma soyayya ai sai ko masu babbar harka.
Ke, wa ke ta soyayya ni da ake nema a haɗa ni da sa'an mahaifina?
Tab, amma kuma ai akwai masu gidan rana.
To dan yana da kuɗi sai me? Ni shikenan bana buƙatar soyayya, bana buƙatar madarar ƙauna. Kin ga, kar ki ƙara min maganan Alhaji in ba ka ba raina ɓaci zai yi.
Shikenan, baran tashin je in ɗauko miki hotunan Aminu in kawo miki sai ki gani. Kin gan shi ba?
Wane ne kuma wannan?
Kin san shi ne?
Inda na san shi zan miki wannan tambayan ne?
Yanda na ga kin yi tambayan ne sai nake zargin ko da wani abu ne.
Kawai dai gayanki ya haɗu.
Ni kaina na san yayi. Shi yasa nake taka tsantsan da shi kada a zo a yi min shigo shigo ba zurfi. Bari ma in kira miki Aminin ma ku gaisa. Hello? Sweetie na, ga babba aminiya ta za ku gaisa.
Idan ba ido na gizo yake min ba da sai in ce ka iya ɗaukar wanka da kuma kwalliya kamar ɗawisu. Da gami kana da kwarjini kamar shaho a cikin tsuntsaye. Da ba don wani abu ba da sai in faɗa maka wani sirrin da zai ƙara maka kasaita a cikin 'yan matan zamani. A'a, gaskiya sai dai ya zama sirri tsakanin zuciyata da zuciyarka. To shikenan, yanzun nan zan kira ka da lambata. Hausawa sun ce wanda ya san darajar goro ne zai lulluɓa masa ganye har kuma ya yayyafa masa ruwa. Ban san me ƙawata ta taka ba da take jawa yaya Aminu aji. Saboda Idan ka ji makaho yana cewa a zo a yi wasan jifa, to ko shakka babu ya taka dutse.
Idan na fahimce ki, kina nufin Mardiya ta tasirantar da son wani ɗa namiji a zuciyarta ba ni ba?
Ina kyautata zaton wannan amsar na tare da wanda ya yi tambayar. Amma ni Zinatu, da Yaya Aminu ne sahibin zuciyata, da na tabbatar masa da cewa ya cancanci a nuna masa kowace irin maɗaukakiyar Cike yake da matsananciyar ƙishi, amma ruwan da zaka kawo ba zai kore min ƙishin nan ba, saboda maganin da zai kore ƙishin nan yana tare da mai.
Alhaji, ka san me kawo gurinka ne?
A sai ka faɗa.
Ina cikin sarƙaƙiya mala.
Sarƙaƙiya? Yi wace sarƙaƙiya? Kawai ka rabu da Mardiya ka riƙe Zinatu.
Kana ga idan ne haka ban ci amanar ƙauna ba kuwa?
Babu wani cin amana. Yanzu akwai wanda suka fi mata cin amana? Su fa babu ruwansu da wani kirki ko kuma wani tuna mutuntaka, kawai su ji kuɗi.
To amma kana ga idan ne haka na kyauta kuwa?
Wannan kuwa shine cikakken kyautatawa. Saboda Zinatu ita ce take son ka. Idan ka auri Zinatu zaka samu cikakkiyar kulawa, zaka samu duk abin da kake buƙata cikin gidanka. Ka tuna ita ko Mardiya kai ne kake son ta. Shi yasa har take wani dan jama'a aji. Gashi yanzu garin neman gida za a rasa ido a ajin ya tsinki.
To bari dai zan sake duba an gani.
Duba? To ko za ka ba ni lambar Zinatin in ya so kai sai ka riƙe Mardiyan.
A'a. Eh. Eh. Eh mana. Eh.
A rana Aminu zai kira wani sau uku, amma kwata-kwata Aminu ya daina kirana.
To amma me kike ganin ya jawo haka?
Ni ma ban san me yasa ba.
Ni dai ina ganin kamar dama can akwai abin da ya kawo shi, kuma da ya ga ba zai samu ba shi yasa ya ƙara gaba.
In dai kuwa haka ne, sai dai in ce masa can ga su gada. Zomo ya ji kiɗan mafarauta, abin da ya zo nema ba zai samu a gurina ba.
To yanzu menene abin yi?
In ya kira kansa, in bai kira ba duk ɗaya, an yi wa tuwo ɓarin miya.
Gaskiya wannan shine mutunci ƙawata. Kuma inda zaki ji shawara ta da sai in ce ki goge lambarsa a wayarki. Idan ya kira ki ma ki ce mai wane ne, kin ga a nan ne zai tabbatar kin cika mace mai aji.
Allah ko? Sai ya yaudari wata ba dai Mardiya ba.
Yanzu ke dama kin san akwai wanda za ki aura kika ruɗe ni na rabu da kowace mace na tsaya a gare ki kaɗai.
Daidai da minti ɗaya ban taɓa sanya soyayyarsa a cikin zuciyata ba. Kai na gani ina so. Kai kaɗai na nuna wa ƙauna, kuma kai na so na aura.
Ta yaya za in yarda da kalamanki? Bacin na san cewa gobe za a kai ki gidan wani ba ni ba.
Na san ba za ka yarda da ni ba. Amma za a yi auren nan ne saboda babu yadda na iya.
Ya za in yarda da maganganun da ke faɗa? Ta yaya za in amince da kalamanki? Bacin na san ba za a taɓa yi miki aure na dole ba.
Me yasa kake tunanin zan auri sa'an mahaifina? Me yasa kake tunanin zan auri mutumin da baya ganin mutuncin komai a idonsa sai kuɗi? Me yasa kake tunanin zan auri wanda ni ce ta huɗu a gidansa?
Kin san da duka waɗannan abu? Amma kika amince za ki aure shi?
Saboda ya yi amfani da kuɗi ne wajen sayan zuciyar duk wanda ya isa da ni.
Ko kaɗan ban yi zaton idan an sani a lalle ba gidanka za a kai ni ba, Yaya Aminu. Kuma ina tabbatar maka babu abin da zai iya tsinka igiyar ƙaunar da ke tsakanina da kai.
Kada ki ruɗe ni da daɗin baki irin naki. Na tabbata soyayya ta da ke ta zamto tarihi. A gobe za ki zama matan attajiri wanda ya tanada miki duk wani abubuwa da za su goge komai da ke cikin zuciyarki.
Ina so ka ƙudurta a ranka gangan jikina ya aura. Kuma zuciyata na gare ka. Kuma zan ci gaba da nuna maka ƙauna fiye da yadda na nuna maka a baya.
Ta yaya za a yi aure Aminu bayan ba shi da aikin yi? Ni kuma sai in ta zama a gaban iyayena ba aure?
To amma ko ba kya gudun yau da gobe Alhaji ya gano?
To ta yaya za a iya gane? Ya fa zaɓi ya aure mu ne ya ajiye mu a gidan nan don tsabar ruwan kuɗinsa na banza da wofi. Amma idan kika ga yadda 'yan mata ke masa layi a waje, sai abin ya baki mamaki. Shi fa idansa idan mace. Kuma duk wacce ya gani sai ya latsa, ko nawa ne kuma zai iya biya. To ni ɗin ba ta haka ya biyo min ba, amma ni kuma na biye masa ta bayan gida.
Lalle kam, ai duk garin nan babu wanda baya faɗan halinta na mamajo.
Shi yasa ni ma na zaɓi ya je can ya yi harkarsa, ni ma na.
Allah.
Wa ya buɗe miki ɗaki na kika shigo? Kuma wa ya gaya miki cewa wannan kayan ana binne su? Abin da nake so daga yau, kar ki ƙara shigo min ɗaki. Na gaya miki. Kuma guga da kike min, na gode.
Ko baka ƙaunata don soyayya, ai ya kamata ka so ni a matsayina na
Tuwai ba, ki tashi ki fita. Tunda kin zo ki ci min mutunci ne. Ki yayyafa wa zuciyata garwashi.
Wannan ita ce matar da nake so zan aura.
Na san wasa, amma wannan mugun wasa ne. Da kai min wasan kishiya, gwara ka ɗaura min wuƙa a maƙogwarona, domin idan ta kuskure mutuwa kawai zan yi.
Ka taba jin semi a gidan Sunday? Na Ugechukwu, Nnamdi, Nnanna, Chiborozo, all here.
Mama ba arniya bace ba. Kirista ce.
Da kai nake nake, da kai ni nake, da kai nake nake, da kai ni nake mai suna.
Hakika ni babu a so illa ne. Mun gode Allah mun gane ra'ayin juna ya zo ɗaya.
So na hakika ne, ni babu a so illa ne. Ko da Allah mun gane ra'ayin juna ya zo ɗaya.
Kin gani na shirya ni ɗaya, miƙo ƙaunar ki gaba ɗaya.
Na baka amana bai ɗaya, kar ka samu na ƙunar zuciya.
Zo ki ɗauka ganan ba ɗaya, haka ne ra'ayin so zuciya.
Ni na ja so duka na gane na baka mulkin zuciya.
Ina jin baya jin hirar ne yau. Kuma kila tun daga waje aka ɓata mishi rai ya dawo, shine na fita na bashi waje.
Kina nufin ki ce wancan ɗan da na gani cikin shege kuka yi?
Amma ina son abu guda ɗaya. Ina so a raba gado a bani kaso na.
Kada ka yadda ka bar gurin, ka jira ni yanzu.
Ka cuce ni. Ka cutar da soyayyarmu. Ka cutar da zuciyar da bata taɓa tunanin cutar ka ba.
Baka da hankali, baka da imani. Mugu.
Sabon shiri ne yake zuwar muku na ban tausayi. Da za ku mallaki na so da aminci a cikinsa. UK Entertainment hakika da mallaka nasu ne, amma fa goron rabon fitattun saƙuna naku ne, ku ɓara a cikin sabo.
Shirin Yasin Awwal.
Kashi, fitsari, bata ruwa a baki, goge mata yawo, wanke mata underwears.
Namiji?
Me namiji ya kuma? Me namiji ya kuma?
Marainiya, Marainiya.
Zuciyar ɗan adam kullum tana da ɗoƙori, ni ku ɗaukan ki ne take ta saka alkhairi. Salsalar so ki bi take gamsuwa da mai tsari. Daidai a soyayya ka so a so ka shi yake sa rai daɗi. Salon masoya ne soyayya a yi ta mai tsari. Sai ya ce kina raina ko ku ce kaza na kalla na ji daɗi.
Marainiya ya sake kaɗa kogin zafi sai an yi da gaske.
Duk inda ake neman mugu a duniyar nan aka same ka an gama.
Marainiya, shiryawa Umar Kofar Masugal, ɗaukan nauyi Nura Manaja. Marainiya, shirin Nasir Yoko, ba da umarnin shirin Yasin Awwal.
Ga amana nan, domin ba ta da kowa a duniya sai mu. Marainiya ce.
Marainiya, Marainiya.
Ban yi mamaki ba, na san baki da godiyar Allah, amma yanzu zan kawo ƙarshen zamantakewa ta da ke.
Har a wajen Allah bani da laifi. Allah ya isa tsakanina da kai.
Gangar shelen shirin ta buga. Marainiya shine da wannan lamari.
Mutane irinka a rayuwa wallahi ba sa taɓa cin nasara. Sai dai ka manta wani abu ɗaya, wallahi sai ka yi hawaye.